Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da yau kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Nishadi tare da ni Hauwa Kabir. Kuma a shirinmu na yau mun leƙa masana'antar fim ta Hollywood da ke ƙasar Amurka, inda aka yi bikin Grammy Award karo na 67. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
To a ranar 2 ga watan Fabrairun da ya gabata ne aka gudanar da wannan gagarumin biki na bayar da kyautar Grammy, wanda bisa al'ada akan karrama fitattun mawaƙa da ita. Mawaƙan da kan fito daga sassa daban-daban na duniya. Tun gabanin bikin na ranar 2 ga watan Fabrairu da ya gudana a birnin Los Angeles na jihar California dai, an sanar da sunayen mawaƙan da aka zaɓa don fafatawa wajen lashe ita wannan kyauta tun a ranar 8 ga watan Nuwamban bara kenan. Ciki ko har da ita Beyonce da ta lashe gwarzuwa a fagen kundin waƙoƙi salon country mafi ƙayatarwa da kundinta mai suna Cowboy Carter, sai kuma Kendrick Lamar da kundin shi na Not Like Us mai salon hip hop kenan ko kuma gambara. Akwai kuma mawaka irin Lady Gaga da Bruno Mars na Shaboozey, waɗanda dukkaninsu aka ga yadda suka gudanar da waƙoƙin maraba da mahalarta wannan taro. To bikin na Grammy a bana, wanda fitaccen mai barkwancin nan Trevor Noah ya jagoranci gabatar da shi, an samar da wani asusu don taimakawa waɗanda gobarar daji ta shafa a birnin na Los Angeles. Wannan dai ne karan farko da Beyonce ta lashe wannan kyauta a tarihin tsawon shekarun da ta shafe a fagen na waƙa. Haka zalika ta zama mace bakar fata ta farko da ta lashe ita wannan kyauta ta Grammy da waƙen nata na salon country. Ga kuma kaɗan daga kalamanta bayan karɓar wannan kyauta.
I'd like to thank and acknowledge
Ina so gode wa ɗaukacin masu aikin kashe gobarar da ke ƙoƙarin tabbatar da kare lafiyarmu. Ina mai matuƙar farin ciki da wannan karramawar. Shekaru ne masu yawa. Ina so na gode wa masu shirya wannan biki na Grammy da duk wasu masu rubuta waƙoƙi da duk wasu masu taimakawa da duk masu shiryawa saboda gagarumar ayyukan da suke yi. Ina so na sadaukar da wannan kyauta ga Miss Matthew, da fatan zaki ci gaba da samun nasara tare da buɗe wasu ƙofofi. Allah ya albarkace ku baki ɗaya. Na gode sosai. Na gode.
To wani ɓangare na waƙen na Beyonce kenan daga cikin kundinta mai taken Cowboy Carter. Wannan dai ne taron bayar da kyautar ta Grammy karo na 67 da aka gudanar. Kyautar da ke da nufin ƙarfafa gwiwar tarin mawaƙa daga sassa daban-daban na duniya don fitar da ƙayatattun waƙoƙi masu ma'ana matuƙa. To ita ma fitacciyar mawaƙiyar Najeriya Tems ta lashe wannan kyauta ta Grammy a matsayin zakakura daga nahiyar Afirka. Kuma idan mai sauraro na biye, wannan ne karo na biyu da ita wannan mawaƙiya ke lashe kyautar ta Golden Globe. Waken na Tems mai taken Love Me Jeje kwaikwayo ne da aka sauya wa fasali daga waken Sheyi Shodimu na shekarar 1997. Bari kuma mu saurari kaɗan daga cikin wannan waƙe nata.
I need your loving, so fresh, so clean. Love me in and out, I'm feeling lean, and I'll be down now. Anytime you call me.
To wani ɓangare na waƙen fitacciyar mawaƙiyar Najeriya Tems kenan, wadda da waƙen ne ta lashe kyautar Grammy. Yayin dai wannan taro na bayar da kyautuka, an ga fuskokin fitattun mawaƙa da kuma masu faɗa a ji a fagen na waƙa daga kusan dukkanin sassa na duniya. Gare ke Hawa Kabir.
To madalla, a masana'antar Kannywood da ke arewacin Najeriya ana ci gaba da taya jarumi Shehu Hassan Kano murna bisa lashe zaɓen mataimakin shugaban MOPPAN da ya yi, duk da dai wasu na ganin dama can yana cikin sha'anin ƙungiyar dumu-dumu.
Ke kuma na baki lokaci kankani fito da wani shawara maka wani sadaka zan barki. To kai da hankali wallahi tallahi. Abin da na gaya miki.
Shahara sanadin sani na sabon.
To bismillah.
Da farko dai ni associate member ne na MOPPAN, kuma a kowane lokaci shi associate member yakan kasance ɗaya ne daga cikin wanda ake ganin su ne manya ko wanda suka samar da wato ita masana'antar. Da muna iya layin kurin masu ba da shawarwari ne da kuma nuna hanyoyin da ya kamata a bi a kowane lokaci game da tafikar da harkokin ita wannan ƙungiya ta MOPPAN. Ita MOPPAN ita ce uwa ta ƙungiyar gaba ɗaya ta Kannywood da ake magana, saboda ita Kannywood ƙungiya ce wacce ta shafi iyakar masu shirya fina-finan Hausa a duk faɗin Najeriya inda suke, su ne masu ita wannan ƙungiya ta Kannywood. Kuma ita Kannywood ba wai Kano ake nufi ba, suna ne aka laƙaba mata saboda kamar Kano ce cibiya kuma kamar jagaba wajen fitar da su wayannan fina-finai na Hausa ga kowane ɗan Najeriya wanda yake mazaunin Kano. Haka masha'anin kasuwancin. Don haka sai kasance ita Kannywood ba rijista gare ta ba mai da wannan sunan, sai dai wani abu daban mai kama da haka. Amma ita MOPPAN ita ce ƙungiyar gaba ɗaya ta ƙasa wacce shafi kowa da kowa, koma waye a inda ya fito kuma yake da sha'awar tafiya da masu yin wannan fina-finai a arewacin Najeriya, to zai iya kasancewa tare da ta wannan ƙungiya MOPPAN. Amma ƙarfinta ya fi a nan arewacin Najeriya, ba kuma wai ita wannan ta Kano ce kawai ba.
Haka kuma ya ci gaba da bayyana shugabancin MOPPAN ta yadda ta bambanta da shauran.
Shugabancin da sai ya kasance ake yin wani abu da ake kira wai shi zoning. Akwai arewacin Najeriya, wato arewa maso gabas, sannan akwai arewa maso yamma inda muke, sannan kuma akwai arewa ta tsakiya. To don haka mataimakan shugaban ita MOPPAN ta ƙasa baki ɗaya sai suke kasancewa guda uku: ɗaya daga arewa ta tsakiya, ɗaya daga arewa maso gabas, ɗaya daga arewa maso yamma. To a takarar da aka yi ta wannan karan, sai Allah ya bani sa'a na zama na sami mataimakin shugaba daga arewa maso yamma. To akwai mataimakin shugaba kuma daga arewa maso gabas, akwai mataimakin shugaba daga arewa ta tsakiya.
To kowane hikima ne a cikin mataimaka uku ta hanyar zonin kamar yadda ya bayani, alhalin za a iya yin mataimaki ɗaya? Sai ya ce.
Babban dalilin da ya sa aka kasa, yawancin yaran da suke Najeriya, ai mafiya yawan yarurrukan nan a arewa suke, kuma arewan nan musamman arewa ta tsakiya da arewa ta gabas, yarurrukan nan suna da yawa a nan daban-daban. Mu kuma kamar yadda muke faɗa kullum, ita Kannywood ba magana take akan fim ɗin Hausa ba kawai, tana magana ne akan fina-finan da ake yi a nan arewacin Najeriya. Kuma yarurrukan nan kamar yadda na faɗa, arewacin Najeriya ga su nan, akwai Nufawa suna yin fim da Nufanci, Fulani suna yin fim da Fillanci, Kanuri suna yin fim da Kanuri. Kuma wayannan fina-finan a har kan YouTube ɗin suna dan doddora su haka. Amma kamar ni da nake a nan arewa maso yamma, babu wani cikakken bayani da zan iya yi akan kare wani fim da aka yi shi da yaren Kanuri. Ba zan iya kare fim ɗin da aka yi shi da yaren Nufanci ba, amma mataimakin shugaba da ya fito daga arewa ta tsakiya, to kin ga za a iya samun sa a wannan layin na sha'anin wannan Nufanci din da kuma wani yaren da ya shafi makamancin wannan arewa ta tsakiya din. Haka kuma kamar mataimakin shugaban ne ya fito daga arewa maso gabas, kin ga wannan shi Kanuri zai ji yaren Kanuri da kuma Fulancin ma gaba ɗaya. Nan kwana ma arewa maso yamma da Fulanin, amma kuma Hausa ta cinye su, ta danne su. Wannan zan iya yin wani bayani akai. Wannan iya ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa aka kasa shugabannin, mataimakan shugabannin kai suka zama an samu daga arewa ta tsakiya da kuma arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma. Abin yana da alaka da wakilci na yarurrukan da suke yin fina-finai da nasu yaran a ƙarƙashin ita wannan ƙungiya ta MOPPAN ko Kannywood.
Har ila yau ya ci gaba da bayani akan lashe zaɓensa da kallon da yake wa shugabannin MOPPAN a da.
Wannan nasara kuma da Allah ya bani, ni ina kallanta a matsayin ƙalubale, saboda ina ɗaya daga cikin waɗanda muke kallon wani waje gazawa ko kashi daga wajen su shugaban da suka riƙe ita wannan ƙungiya MOPPAN a baya. Amma sun yi ƙoƙari ba ƙaramin ƙoƙari ba, saboda duk shugaban da suka riƙe ita wannan ƙungiya ta MOPPAN a baya, shugabanni ne waɗanda suka fito da ita idan duniyar Najeriya, sannan kuma suka yi ƙoƙari suka samar mata hurumi, wato mataki na ƙasa, saboda Saboda akwai tallafi da ake bayarwa na ƙasa na entertainment industries. Ba dan Allah ya sa wa'annan shugabannin na baya sun dan yi ƙoƙari sun shiga cikin wannan layin ba, to da sai dai mu ta jin ana yi ko mu ta ganin ana yi kawai. Amma su suka samar da wannan layin, sun yi ƙoƙari an sa mu a layin da ake kai mu kwasa-kwasai ciki da wajen ƙasar Najeriya. Alal misali, wasu mu da dama sun tafi irin su India har da America, sun je sun yi course sun dawo, amma wannan duk an samar da su ta ƙarƙashin ita wannan ƙungiya mai taken MOPPAN ɗin nan.
Bayan yabawa shugabannin na baya, ya ɗora bayani akan nasu shirin don kawo ci gaba.
To mu a wannan tafiya tamu sai muke ganin wato abin da ya kamace mu yanzu shine mu yi ƙoƙari mu ga ya za mu samar wa da su jihohin da suke ƙarƙashin ita wannan MOPPAN din jarin da za su iya tsayawa da kafafunsu. Tallafin nan yawanci akan baiwa ɗaiɗaiku ne, kuma ba cika baiwa ƙungiya mai sunan ƙungiya mai zaman kanta ba. Amma mu kuma sai muke ganin a yanzu tunda Allah ya ba mu wannan nasara, za mu jarraba ƙoƙarin yadda za mu yi mu ga cewa kowace jiha tunda tana da shugabanci na MOPPAN a matakin jiha, mu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun shiga mun fita, an yi tsarin da za a samar wa da kowace jiha jari mai zaman kansa wanda ita ƙungiyar MOPPAN din za ta tafi da shi a matakin jiha-jiha.
To da yake an daɗe ana neman mafita akan zancen YouTube da ta zama kamar kasuwar kowa, ga abin da yake cewa a kai.
Wato fina-finai da ake sawa a YouTube, mu muna ganin babu ta inda ita kanta wato ƙungiyar MOPPAN din ko kuma wasu 'yan kungiyoyi suke amfana, sai dai ɗaiɗaikun producers waɗanda su suka yi fim ɗin nasu ne. Amma a ka'ida ya kamata ne a ce wannan fim ɗin a kungiyance ke fita. Idan yana fita a kungiyance, to a nan ne na farko za a iya nuna maka irin labarin da ya kamata ka bayar, za a iya nuna maka irin tallafi ko taimakon da ya kamata ka riƙe wa ita ƙungiya kuma tana yi wa 'ya'yanta, kuma za a nuna maka hanyoyin da zaka bi wani dalilin irin tagomashi da kuma alherin da ka samu a irin wannan shiga yana ta gizo ɓangaren YouTube ɗin nan. Za a iya nuna maka wani irin tallafi za ka yi wa kuma yara 'ya'yan kamfanin ka masu tasowa waɗanda dalilin ka kai ma za su iya samun wani course da za su iya zuwa su je su gabatar.
Jarumin ya taɓo zancen Project Art Nollywood da kuma ƙalubalen da ke gabansu, inda ya ce.
Wannan kuma wani abu ne wanda sai mu yanzu a namu shugabancin da Allah ya sa muka yi nasara, mun bankara, mun shiga, mun nemi wannan hurumin domin an tabbatar mana akwai shi. Mutanen kudancin nan ƙasar Najeriya sun jima suna amfanar irin wannan layi. Wannan Project Art Nollywood din, irin wannan ayyukan suke ta yi ga membobinsu na Nollywood a kudancin Najeriya. Duk da yake dai su suna ikirarin cewa Nollywood ta Najeriya ce baki ɗaya, amma abin da ya sa muka ga ya kamata mu fuzgi kanmu da ƙarfin tsiya mai irin su Kannywood din, mai irin su MOPPAN ɗin nan, saboda suna ne cewa muna tare, amma magana ta gaskiya abubuwa sun taso a iyaye su ya su suke tsayawa. Amma yanzu ita MOPPAN aikin da za mu yi shine yaya za mu shiga mu tabbatar da cewa kaso da kuma wani tsari na tallafi da na abin da ake kira sana'o'in yi da kuma yin wannan kwasa-kwasan, mu ma an ware mana, an ba mu na da za mu raba wa namu 'ya'yan yadda za a yi gogayya da su su ma a ciki. A baya ni kamar yadda na faɗa ina daga cikin masu nunawa ko in ba da shawara, to yanzu kuma ga ina ɗaya daga cikin wanda za mu yanke hukunci ko kuma za mu je mu nemo. Don haka sai nake ganin abun a matsayin ƙalubale ba ƙarami ba. Lalle za mu miƙe tsaye mu ga cewa in Allah ya yarda mun yi abin da muke ganin su shugabannin namu na baya ba su iya kaiwa ga gurin ba. Ba kuma sun kasa kaiwa ba ne ga gurin wai dan ba su iya ba ko ba su sani ba ko ba za su iya ba. A'a, lokaci ne ya ƙure har Allah ya kawo kuma za a yi canjin shugabanci. To yanzu mun samu kanmu, za mu ɗora daga inda suka tsaya in Allah ya yarda.
Suka ce masa ba shi laifi a gare shi da su da ƙauna, sai ya dube ni da shakka, rantsuwa ya yi dagwanina. Shahara sanadin sani na sababin ilimi na ala. Sai ya ce shawara in baka da fa'i ka riƙe shi ɗana, suratul kursi aya ka riƙe ta dare da rana. Wataran a watan Nuwamba 2006 batuna, wata tsohuwa ta zo ta galabaita ganina, rauni linkifi jikinta iyaye ta moji ganina. In tana tafa sai ta huta, sai ta yunkura sai ta zauna, da kaɗan da kaɗan ta zo ta har shige fata uwana. Da shiga ta fashe da kuka, muka hau tausa da rana, ko da ta nutsu ko ta huta.
Sai ta hauyi mana bayana, ‘yar ɗiyata ce na wanke sanadin aure na sunna.
To madalla mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI a cikin shirinmu na Dandalin Nishaɗi.
Mun yi mun yi ta zauna, sai ta ce sharaɗin ta zauna, sai an kai mata kaset wanda na yi ummi mumina, kuma an ce ba a saida kaset ɗin ko a inna. In gidan rediyo ta kunna, daga nan ta jiyo bayana, ban shirya fitar da shi ba, ba shiri na ciro na gona, sai na ba ta gami da ƙari dan zaman aure ya nuna. Tsohuwa ta rukumin ta yi hawaye na lumana take.
To madalla, a wani ɓangaren kuma masana'antar fim ta Bollywood da ke ƙasar India na ci gaba da tsokaci akan kundin Forbes da ya bayyana sunan jarumi Shah Rukh Khan a matsayin ɗaya daga cikin jaruman da suka fi kuɗi a duniya. Idan mai sauraro bai manta ba, a shekarar ta gabata jaruman ƙasar Hollywood, wato Amurka ne kawai suka ci daga lamba ta 1 zuwa ta 10, yayin da wannan shekarar Shah Rukh Khan ɗan ƙasar India ya kai lamba ta 3 zuwa ta 4. Naziru India ya yi mana tsokaci akan gwagwarmayar da ya sha kafin ya kai wannan matsayi.
बाजीगर ओ बाजीगर, तू है बड़ा जादूगर।
Irin abu ne da ake cewa ya rabu wata hankalin dare kai suna. Shahrukh Khan wato wani jajirtaccen mutum ne wanda ba za a ce ba a taɓa samun irinsa a Bollywood ba, amma dai samun irinsa da wahala, sai dai irin ko a ce irin su Amitabh Bachchan wanda suka yi gwagwarmaya, wanda kuma ba sa sarewa, kamar yadda Indiya suke cewa ba a sararre sai sararre. Shahrukh Khan ya daɗe tun kafin ya fara fim yana yin shiri na daɓe na talabishin wanda har wajen guda 10 ya yi, sannan kuma ya samu sa'ar da Hema ta neme shi, ko da yake ita ma wani darakta ne Gudu Danuwa ya ga Shahrukh Khan a fim wato a TV, ya nemi cewa a wannan ya kamata a ce ba shirin TV zai ringa yi ba, na fim zai ringa yi saboda kwarewarsa, performance ɗinsa. Saboda haka Hema lokacin za ta fara daraktan fim ɗinta na farko, Dil Ashna Hai.
दिल आशना है, जिगर आशना है, दिल आशना है, जिगर आशना है।
1992 ya kawo Hema shi, Hema kuma ta ɗauke shi ta sa shi. To saboda haka wannan dama da ya ga ya samu sai ya ƙara ƙwazo, kuma shi jarumi ne, kuma daga baya ya zama yana da kamfani na ɗaukar nauyin fina-finai wato Red Chillies, wanda shi da matarsa Gauri Khan suka haɗa wannan kamfani da tare suke ɗaukar nauyin fina-finai da yawa. Sun yi fina-finai irin su Om Shanti Om da sauransu.
ना जुदा होंगे हम कभी खुशी।
Ga tallaka da yake samu saboda mutum ne wanda yanzu ta kai ta kawo ma ko da wato presenting za a yi na award, IIFA award ko Filmfare Award da sauransu, sai ka ji lami ne in ba shi ne presenter ba, saboda yana da kalmomi tatattu wanda suke nutsar da kowa. Ya zama ba wai mutanen duniya ba, jaruman India ma fans ɗinsa ne. Saboda haka irin wannan abun yana ja hankalin mutane da yawa da suke ganowa cewa lallai Shah Rukh Khan wani mutum ne na musamman.
पहली बार मिलाता है यही, सीने में फिर आग लगाता है।
Wannan ta jawo masa farin jinin talla, ana son sa a kamfanoni in za a yi new brand, sababbin kamfani na koma wani irin abu ne, suna kiran Shah Rukh Khan ya musu talla, kuma manyan kuɗi ake biyan sa. Ko a shekarun baya shan 10 akwai fim ɗin talla dai na minti 2.
पास आए यूं मुस्कुराए तुम पास।
Lokacin ma kuɗin Najeriya da kibarsa shekara wajen 10 kusan biyar, miliyan 60 aka bashi a minti 2 kawai ne wannan tallar. Saboda haka lallai a Shah Rukh Khan wani gwarzo ne na musamman.
आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए, अब तो मेरा दिल जागे न सोता है।
To madalla, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Kuma madadin sashen Hausa na Radio France International RFI da Azima Bashir Aminu ne, Hauwa Kabir da na shirya na kuma gabatar ke muku fatan alheri.